Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure.
Ka faɗa musu yadda muka yi da kai? Dan na ce maka idan uwar ta dage ta dage ka ce musu aure za ka yi.
Ai mahaifiyar tana ɗauko min magana ine mata bakin ciki, sai na ce to na barta ta yi aikinta ta bar abin hana haihuwa, amma ni zan ƙara aure.
Duk wannan abin da nake yi ne don in karɓa miki 'yancinki da mutuncinki. Amma wannan wai zan koma. To ya je ya ta ƙara mana. Ina ruwanki? Da ma ya rinka biye-biyen matan banza a waje, ai gare ya ƙara aure. Jibiyan da ya kalli cikin ƙwayan ido na tsabar rashin kunya wannan yaro.
To ai kin san wani abu mamomi? Na rantse da Allah Silman bai isa ma ya mun kishiya an karɓa ba. Ban ma zan karɓi wannan maganar ba. Wallahi bai isa ba. In kuwa ya ce zai kawo ta gidan nan, zai gama sifar da bai taɓa ganin irin ta ba a cikin gidansa. Wallahi sai na hana shi bacci.
Waye ce ki dawo? Da na ce miki ki dawo Kano yau, ai ba ca ne ki zo nan kai tsaye ba. Ca ne ki tafi gidan baba can ki zauna har sai na buƙaci ki dawo.
Mutum da gidansa sai an ce mai ga abin da zai gidana ne fa. Yaya kana da neman rigima gidana fa na dawo, me kuma na tambaya ta?
To gidanki waye ce ki dawo?
Aure, aure ne ya dawo da ni.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.